الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة، والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna daɗa godiya ga maƙagi mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da horewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu mu albarka, shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala mawallafin wannan littafi Allah shi masa kube da rahma da shiya da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna sutur nisa'i, mun aje cikin wannan sura mai albarka aya cikin aya ta 11. A yau 12, 22 kai, 21 ga watan 12, 2023, wanda ya daidai da 7 ga watan Jumada Sani ko akhir 1445, zama na 88 a wannan sura, zama na huɗu. Za mu tashi cikin wannan aya da mun ka aje cikin ta, aya ta 11. Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Allah tabaraka wa ta'ala a wannan sura ya nemi mana bayani yadda ake rabon gado ga dukkan ma'abuta usula, yadda ake ba kowa tashi farilla wadda Allah yanka masa. Mun gabatar da karatu akan haƙƙin Da ya kamata a ba 'ya'ya idan suna da yawa ko kuma ba su da yawa. Kuma mun yi magana akan sudusi na uwa mace ga abin da ɗanta ya bari. To idan akwai ‘ya'ya, in babu ‘ya'ya kuma a bata 1/3. To muna cikin wannan bayani a lokacin mai ƙare. Hayo Allah ta'ala ka cewa idan fa in lam yakum lahu waladun wa warithahu abuwahu, idan mamacin da ya rasu ya mutu bai bar ɗa ba, magada ne su ne uwa, abuwahu wa ummuhu, baba ne da uwa tai su suka gade shi. Wal ummihi thuluth, uwa a ba ta 1/3. Thuluth ma tarakahul abuwan, wasu ma warasahul abuwan, sulusun abin da iyaye za su gado a ƙasa dukiya. Mutum ya rasu bai bar kowa ba illa ma uwa tai da mahaifinsa. A wa dukiya kashi uku, uwa ta ɗauki kashi ɗaya, sannan kashi biyu da ya rage a miƙa ma ubansa. Wa fi hataini surataini, a cikin waɗannan matsaloli guda biyu, in masudusu fi zauji wa ummin wa abbin, ana ba uwa sulusun dukiya ko su 1/6 na dukiya. Idan akwai ɗa ko ‘yan uwa a ba ta 1/6. Haka a ba baba abin da ya rage da ‘ya'ya. In kuma babu ɗa, ana ba uwa 1/3 na dukiya. To amma mallam a cikin katun da muke ce sai in akwai abin da ya shigo na umuriya, shi ne mutum ya rasu ya bar mata, ya bar uwa, ya bar uba, ko kuma mata ta rasu ta bar miji, ta bar uwa, ta bar uba, waɗanga huska guda biyu, to uwa ba ta samun sulusun dukiya. Suna ƙaddarawa ga masana su ce ana ɗaukar kamar miji mai bashi na. Idan mai bashi ya taho, za a bashi kuɗi ne da ya kammala. A ƙaddara a ce ka mutu ka bar miliyan 3, amma ana biya ka miliyan 1. Don haka in an zo mi za a fara baka? Sai an cire miliyan 1, nawa ka bari ke na mutuwa? Biyu. Don haka ana ƙaddara miji kamar mai gado, kamar bashi na gare shi. Don haka sai a bashi miliyan ɗin shi guda na abin da dukiya ta ce a bashi. To shi na aka ce idan yana da abin nan mata ta rasu ta bar mijinta da uwarta, to ana ba ta sudusi nan na abin da ya rage. Amma a ce an ba ta sulusi, sudusi nan an ka ba ta, amma kuma tana matsayin kamar an ba ta sulusi. A ƙasa dukiya kashi shidda, a ba miji rabi, dama shi ka jira in babu ɗa. Saura uku, ukun gada suka rage sai a ba guda uwa, uwa guda. Biyun da suka rage a ba to ku kuma tsaye ku sutu Allah kuma aiki. Uku ɗin da suka rage, biyun da suka rage a ba uba. To shi na malla ya ce to nan ga ana ba ta in ma sursu fi zaujin, ana ba mata sudusi idan mijina wa ummin da uwa wa abun da uba. Wa in man rubu'i, ko kuma a ba uwa rubu'i inda mijina ya rasu yanzu ya bar fi zaujin mata wa ummin da uwa wa abin da uba. A kasa dukiya kashi huɗu, sai a ba mata kashin ta guda na rubu'in dukiya. Saura kashi nawa? Saura kashi uku, a ba uwa kashi guda. Ai kaga rubu'i an ka bata, amma har yau sai a ce an bata sulusun baƙi abin da mata ta raga. Kashi biyu uba ya rage hirki. Walam tadulla ayata ala irsil ummi sulusul mali kamilan. Aya bata ce a ba uwa ba sulusun dukiya kammalalle ba, illai za ta ba ta sulusi ma adamin auladi in babu yaya. Hatta yuqalu inna hataini surataini, balle har a ce waɗannan surori guda biyu kadastasnata min hadha, an toge su daga waɗancan. Me yasa ba a ba su sulusun su ba cikakke, a ba uwa ba ko a bata sai an ka bata sulusi, an ka ce an bata kuma sulusun ma baqiya. Wa yubtu zalika, abin da ke ƙara bayyana mana wannan, annan ladhi ya'khuzuhu zawju, abin da miji ya ansa au ko mata ta ansa, bi mazalatin tana matsayin ma ya akhudhu gurama, Abinda mabiya bashi ka amsa idan mutum ya rasu. Idan ka rasu kana da bashi, ai iyaye ba su da ko duk magada ba su da gado, sai an cire mi bashin mai bashi. Fa yakunu min ra'asil mali, shi ko bashin nan yana ga kan dukiya, sai an cire ko nawa na an cire abin da ya rage shi. Fal baqi, abin da ya rage, bainal abwaini, shine za a raba tsakanin uwa da uba. Wali anna law adaina al ummi thuluthal mali, da kuma za mu ba uwa sulusun dukiyar da kaka ganin kamar ya kamata a ba ga hankali, a ce a ƙasa kashi uku a bata sulusi, lazima ziyaratiha ala abin, to sai uwa ta wuce uba, saboda shari'a ko ta ce a bashi sama gare ta, to yanzu in an bata sulusi to za ta wuce uba fi mas'alatu zawji, inda ta taru da miji. Aw ya'khudhu al-abu fi mas'alati zawja, ko kuma uba ya ɗauki abin da bai kai na uwa ba in ta da matana, duka dai haka za ta kasancewa uba bai kai uwa. Ziyaratu anha nisfu sudusi, don an ƙara mata nisfin ɗinta, domin idan miji ya ci da rabi, to nawa a sulusin dukiya? Kashi biyu, sai ta ɗauke biyu, nawa ya rage? Guda. Ya ɗauke uku cikin shidda. An ka ce a ba uwa sulusi ɗaya bisa uku, sai an ka ba uwa biyu, su a sulusin shidda ko? To nawa rage? Guda. Kaga shi an na uba, kaga ta malunka uban, da hakan ga ba zai yiwu a bata abin da ya na uba ba. Allah ta'ala ya samu gane. Fa ya akhudhu dhi'fun ma ta'khudhu al-ummu, sai ya zan abin da uwa ta riƙa ta lunka abin da uba ya riƙa. Wa in kana lahu ikhwatun, sai Allah ce to kuma idan mijin da ya rasu, wanda ya rasu ya bar uwa ta akwai ƴan uwa nan, ƴan uwan shaƙiƙai ko la'abai ko la'ummai, hayyu fal ummi thuluth, uwar nan tana da 1/6. Bai bar ɗa ko guda ba, amma ya bar ƴan uwa, ƴan uwan nan daga biyu zuwa sama. Ashiqa'un, ƴan uwan nan shaƙiƙai ne, uwa ɗai uba ɗai. Aw la'abbin, ko ƴan uwan nan la'abbai ne, uba ɗai an hagama. Aw ummin, ko uwan nan lu'ummai ne, uwa an hagama. Zukuran au inasan, waɗannan ƴan uwan maza ne ko mata? Warisina, ƴan uwan suna gado, domin ƴan uwa suna gado na in babu uba. To nan suna gado in babu uban, shine zai sa a ba su a ba uwa 1/6. Au muhajibina bi abbin, ko an sha makance ƴan uwan ne da samuwar uba, sai su uwa illa su hana ɗaukar ta 1/3 ta dawo 1/6, kuma baba ya hana su gado saboda shigowar mi ƴan uwa. Awul jaddi, ko kuma saboda ƴan uwa kakana ya hana su gado. Duk dai wannan ana ba uwa 1/6. In kana kada yuqalu laysa zahirin qawli, ko daga zahiri wani na cewa ai fa in kana lahu ikhwatun, ai ƴan uwa an ka ce, shi ko ƴan uwa ai da yawa aka nuhi. To nan shamilin ligairil warithina, ya haɗe ƴan uwan nan magada ne ko ba su gado, bi dalilil umumi adamin tanawul lil mahjubi bin nafs bin nisbin, domin dalilin rashin ma wani abin da ka sha makance su daga wannan abin da shari'a ta ambata. An ce a ba ƴan uwa nisfi, ba ƴan uwan nan aka ce in ƴan uwa da yawa. Wa ala hadha fa yahjibaha an thulusi min al ikhwati, ana sha makance uwa daga 1/3 in ga ƴan uwa, illa fi ikhwatil warithina. Haka ne ko? Eh, sai ƴan uwa, illa ikhwatul warithina, ba sai ƴan uwa masu gado ba. Wa yu'addihi anna al hikmata, abin da ke karhar da wannan cewa hikima fi hajmihim laha min ath-thuluthi, sha makanci uwa daga 1/3, kuma ga ƴan uwa tsaye suna sun hana uwa gado amma su ba su gado. Li ajalihim anna yatawaffar lahum shay'un min al-mar, domin cika mata ɗaya wani na dukiya, wa huwa al-ma'dumun, an rasa shi saboda samar da mi ƴan uwa daga Allah. Amma menene hikima? Wa wallahu a'lam, lati Allah masani. Walakin yashtartu kaunahu ithnaini, sai dai an sharɗanta ƴan uwan nan daga biyu fa aksara, ko abin da ya biyu. Wa yashkulu ala zalika, kuma ya game ga wannan itiyanin lafzul ikhwa, Cewar da an kai ‘yan uwa, karkace a sai ‘yan uwa masu yawa daga biyu, bil lafzil jam'i, ana ɗaukar lafazi abin ne masu yawa daga biyu. Wa ujibat zalika bi anna al maqsuda, domin abin da amanuha mujarrad ta'addud la jam'u, ana ne karuwar mutane ba wai jam'i kawai na masu yawa ba. Wa yasduqu zalika, abin da ya gaskanta wannan ne na cewa mutane biyu su suna isa jam'i in ana magana da su, musamman irin halin gado. Wa qad yutlaqul jam'u, ana idlaqin su ga jam'i, yuradu bihi ithnani, amma kuma ana nuhin mutum biyu aka nuhi, kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ana Dauda wa Sulaiman, da annabi Dauda da Sulaiman sun hukunci, sai Allah ya ce wa kunna li hukumihim shahidin, mun zamo ga hukuncin su. Kaga su biyu na, amma sai an ka ce li hukumihim, aka samu jam'i. Wa qala fi ikhwati ummin, kuma Allah yana magana ga ƴan uwa ummai, sai ce wa in kana lahu yurathu, wa in kana rajulun yurasu kalala, idan mijin namijin da ya zama zai gadon kalala, wanda ya mutu ba uba ba ‘ya'ya, a wurin da atan ko mace ta za ta gadon kalala, walahul akhu, wanda ya rasu yana da ɗan uwa namiji, a ukhtun ko uwa mace, fali kulli wahidin minhum ath-thuluth, kowannen su in shi dai an ka bari a bahi 1 bisa 6. Amma waɗanne ƴan uwa wasu suka ci ma ƴan duhun ciki, waɗanda aka gama uwa da suwa, ana ba kowannen su 1 bisa 6 idan shina shi kaɗai. Sai Allah ya ce wa in kanu akthara, in ko sun yi haka, min zalika daga ɗaya ɗin ga, fa hum shuraka'i fi thuluth, su sun yi tarayya ga thuluthi tare daga biyu an ka fara, amma sai an ka ce wahum. Kaga har yau ana magana jam'i, amma kuma biyu su shigo. Wa yudlaqul lafzul jam'i, ana idlaqin ga lafazin jam'i, wal muradu bihi, amma abin da aka nuhi isnan mutane biyu, fa aksara ko abin da yahi bil jam'i da magana jam'i. Wa ala hadha, akan wannan, law khalafa amman wa abban wa ikhwa, da mutum ya rasu yau da ya bari uwa ta da uba ne da ƴan uwansa, to waɗannan ƴan uwa sun hana cin uwa 1 bisa 3, sai dai su mishe ta 1 bisa 6. Kana li ummin sulusu, abin ga uwa a ƙasa dukiya shidda a ba ta kashi ɗaya, kashin ga biyar duk na uba ne, wal baqi lil abi, abin da rage na uba na. Fa yahjabuha an sulusi, su ƴaƴa suna sha makance uwa daga sulusi, ma'a hajibin abbin iyahu, tare su ko uban ya sha makance su gado, illa ala ihtimalin akhir, sai in wata ihtimalin daban na. Fa inna lil ummi thuluthun, amma in dai an mutu ba ƴaƴa, to abin da aga uwa ana ba ta sulusi, in ba ƴan uwa ana ba ta 1 bisa 3, wal baqi abin da ya rage lil abi na ubana. Su maƙala, sannan Allah ta'ala yake cewa min ba'd wasiyatin yusi biha aw dainin, ana rabon gado ne bayan cirewa wasicin da mai mutuwa yayi ko kuma bashin da aka biyarsa. Ai hadhihi al-furuda wal ansabu al mawarith, wannan farilla da kashe-kashen gado da ake rabawa, inna ma turaddu wa tastahiqu, ana miƙa su ne kuma ana cancantar su ne ba'adan nas'id duyun, bayan an cire basuka allati alal mayyiti, wanda aka matacce. Shi wannan bashi, bashi na lillahi, bashin Allah ne, yawa Allah alƙawalin zai ai mai kaza, aw lil adami, ko bashi na dan adam da ya amsa dukiyar wani bai biya ba. Wa ba'da wasaya, kuma ana rabon gado ne bayan an cire wasici. Hikima da son Allah ga bayansa cikin ayyukan ɗan adam mai wa kai ne ruwa ne, sai mutum ya tara dukiya bai tashi sadaka ba sai ya ga mutuwa ta yi kusa. To sai Allah ya baka dama cikin dukiyarka ka yi amfani da ita ka taimaki rayuwarka ta lahira kamin ka isa. In ka ga alama ciwo an baka dama ka yi abin da bai wuce 1 bisa 3 ba zuwa ƙasa. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ta kada ausal mayyitu biha ba'da mautihi, wanda wasici wasi mata ce daga wasici ita, to a cire ta bayan mutuwa ta a bayar kamin a raba gado. Wal baqi an zalika, abin da ya rage an cire bashi an cire wasici, wa huwa taraka, ita ce tarkar da mai mamaci ya bari, allati yastahiqul warasatu, ita ce wadda magada suka cancanta a raba musu gado.
Wa qaddimal wasiyatu, aka gabatar da wasici, sai Allah ya ce min ba'di wasiyatin, aka fara gabatar da diya ma annaha mu'akharatun fil adadaini, tare da cewa wasici shine abbaya akan bashi. In an fara zuwa abinda aka fara tambaya mi aka biya te bashi, sai an cire bashi sannan wasici ka biwa baya, domin bashi ba naka bane, abinda bashi ya rage to shine an naka, kuma shine ciki ne za a cire mi sulusi. To mala ya ce an ka fara gabatar da abin nan wasici akan bashi li'timami bi sha'aniha, don kula da lamarin harkar wasici. Ka san abu na mai girma ana buƙata a kula da ita, domin wani abin da aka gaba ne shi dai a raba dukiya a bashi gado, bai kula da abin da uba yayi na abin da ya kasan huwa kai na tanadin lahira ta yi. Likauniha ikhrajuha shaqqan alal waritha, don kasancewar ita wasici abu na mai wuya ga magada. Shi ba shi wani bi in ga shaida ko kotu an ka te ko ba wasu ana cirewa a biya. To amma wasici fa sai a shashe magana, wa zai kai su kotu? Babu. Wa illa in ba don haka ba, faddiyunun ba suka muqaddimatun alaiha, su aka gabatarwa akan wasici. Fatakuna min ra'asil mali, kuma shi bashi akan dukiya ne. Bi ma'ana abin da ake ra'asul mali, in kuɗi na ƙarewa to sai an cire bashin masu bashi. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wa amma alwasiyatu, amma ita wasici, fa innaha tasihu min thuluthin fa aqal, tana inganta na ita a yi ta cikin 1/3 da dukiya ko ƙasa ga 1/3. Allah ya sa mu gane. Wal ajnabi alladhi huwa ghairul warisi, kuma ana ba da ita wasici ne ga ajnabin da bai gadon ka. Wa amma gairu zalika, amma wanda ba haka ba, kamar kai wasicin da ya wuce 1/3 ko kuma kai wasici ga mai gadon ka, to fala yunfazu, su waɗanga bi ba a zartar da su illa bi izadatul warasatu, sai da zartar da magada suka ce a bayar, tunda babanmu ya ce a bayar suwa ko shi ya ce ai kaza, to mun yadda. Allah ta'ala, Allah ta'ala ce aba'akum, iyayenku, wa abna'akum, da 'ya'yanku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku san wane ne mafi kusancin amfani gare ku ba. Falau raddal taqrir al-irthi, da an mai da rabon gado ila uqulikum, zuwa ga hankalinku, ka zo ka raba gado da kanka, wa ikhtiyarikum, da ra'ayin ranku, la hasala min darar min da min Allah ma Allah bihi alim, wallahi da sai an samu illolin da Allah ɗaya san iyakarsu. Lilaqasil uqul, don kasawa hankali ga cire ma kowa haƙi ne da yadda ya dace kuma a bashi akan adalci. Wa adami ma'arifatiha bima huwa la'iqun wa ahsan, kuma hankali bai san abin da ya dace ba da abin da mafi kyawu ba, wanda ya dace fi kulli zamani wa makanin, a kowane zamani a kowane bagire. Fala yadruna ayyul aulad, fala ba ku sani ba ya kuma uwa abin mamata, shin ƴaƴanku ne aw walidaini ko iyayenku na anfa'u lakum, mafi amfani gare ku, wa aqrabu, kuma wane ne mafi kusanci gare ku, li wusulil maqasidikum diniyya wa dunawiyya, ga samun manufarku ta duniya da lahira. Ba ku sani ba wa zai cika muku ko amfana da ku a duniya ku da lahirar ku. Yanzu idan za ka mutu ka bar mahiyarka, ita abin da taka tunane a biyawa na bashi ne, su ya'ya mafi yawa in ba mahatsoron Allah ba ruha ruha suka yi. Ita ma in an ka bar gadon cewa ta kai abin da an ka bari a ta awawa na sadaka da shiya, na ta rabo ɗin da ka ɗiba a ba sadaka, ɗiyan ka faɗa sadaka suka yi maka. Ita tausan ta kai ka mutu ka ta ka bata tausan ta ka kullum ta kai, in abu ta tara ta ce ga hannun abawa tawawa sadaka. Ƴaƴan ka fa sai dai ta ɓaci ka ce babanmu tun muna kaza babanmu ya rasu. Gadon ɗaya an gaba ne a kai a bashi hija kaya. Amma ita uwa tana nan kullum abin da take tunani ɗan ganata da ya rasu, me za ta yi mai ya samu sauƙin kabarinsa. In fita kai Allah ya mai da kai lahiya, Allah ya tsare mun kaya, Allah ya dawo mun da kai. In kan mutu ta kowa damuwa. Da ra'ayi za a bayarwa a iske innarka a iske ka a ce to ran ɗayanku aka so za a ɗibi ran ɗayanku ko ke ko ɗanki, wallahi uwa ta san ɗibi ranta a bar ɗanta, wallahi ɗan ƙafa ya ga ababa ya tsufa. Allah ta'ala ya sa magani.
Don haka Allah ce faridatul min Allah, wannan fayyace rabon gado daga Allah ne. Inna Allah kana aliman hakima, shi ko Allah da ɗai masani na ga abin da ke gyaran bayonsa, kuma mai hikima na ga ayyuka ne. Farrada Allahu allazi qad ahada bi kulli shay'in ilma, Allah ya yanka rabon gado wanda ilimi ne ya kewaye da komai da sani. Wa ahkama ma shara'ahu, kuma ya kyautata duk abin da Allah ya shaddanta ya kyauta shi, babu dalge, babu gyara, babu kuskurima da garan bawul, babu zamani, babu tsufa, babu yanayi, babu ci gaba, babu zama baya da ka sa a wanga hukunci na Allah a ce a gyara shi. Wa qaddara ma qaddarahu, Allah ya kaddara abin da ya kaddara ala tahsini taqdiri, bisa kyakkyawan kaddarawa. La yastati'ul uqulu, wanda hankula ba su isa ba an yi katariha misal ahkamihi, su yi gyaran huska ga hukumce hukumcen Allah. Babu mai hankali na zai gyara mu Allah hukuncinsa. Duk wani barkata da kaka bi tsari na wahala ne. Dai yana ka gane mu gaba cikin wahala tsamo tsamo, saboda mun bar tsarin Allah mun bi tsarin katta. Haka dai wani kashangiya shi boli tsaye ya zo ya yanke muku hukunci, ci ɗaya ya kamata ai kaza, sai a buga ɗaya guduma a ci awo ya zan ku gudu ka shi kenan. Allah ta'ala ya sa mu gane. An ya ƙara misal ahkamihi saliha almuwafiqatu li kulli zamani wa makanin wa hal, wanda hukumce hukumcen Allah babu is gyaran huska, wa'anda kyakkyawa ne sun dace ga kowane zamani, a kowane bagire, a kuma kowane hali. Allah ya ce
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da fayyace mana masu haƙƙi a cikin dukiyar magadi bisa ga kowane ga cancanta ta da kuma abin da ya dace. Allah ta'ala ce ƙala, Allah yake cewa walakum nisfu ma taraka azwajukum, ya ku mazaje ma'aurata kuna da rabin abin da matanku sun ka bari. Idan ka auri mace Allah ya mata rasuwa ba ɗa ba jika, a baka dukiyar da duk ta mallaka rabi, ka ɗara ubanta, ka ɗara uwarta cin dukiyarta, kuma don ka san muhimmancin alaƙar aure. Allah ce in lam yakul lahunna waladun, idan waɗannan matan ba su da ‘ya'ya, ɗiyan da kai da su adda ko wani wuri ta samar da abinta na halal ne ko na haram ne, idan dai ta rasu to an in dai tana da ɗa to kana da rabin, in ba ɗa kana da rabin dukiyarta. Wa in kana lahunna waladun, in ko suna da ɗa, ɗan nan da su da kai ne ko da wani, na halal ne ko na haram, falakumur rubu'u, a kasa dukiya kashi huɗu a baku ɗaya bisa huɗu mimma tarakana na abin da wa'annan matan ku sun ka bari.
Min ba'd wasiyatin, bayan wasici. Muna daga cikin abin da muka wasa da shi, ba mu cika kula da kawo mutuwa kusa ba, balle kai tunanin kai wasici. Kuma waɗansu suna da abin da za su yi wa kansu guzurin gobe, amma su aje har mutuwa ta kama su, ga ciwo ga komai, jinya ma za shi, amma ya mutu ka ji an ce akwai wasici, a ci ba wasicin komai. To wannan ba ƙaramar rashin dubara ta ba cikin abin da kan mallaka, duk yadda yake ɗan yaga, ka yi tunanin gobanka don rage ma masibar ƙiyama. Allah ka sauƙaƙa mana ita. To bayan Allah ya gaya ma maza rabon da za su samu ga dukiyar matansu, sai Allah ya ce wala hunnar rubu'u. Su ko matan daga 1 zuwa 4 suna da 1/4 abin da ka bari, min mata raktum, abin da kuma za kun ka bari. Amma in lam yakun lakum waladun, in ba ku da 'ya'ya, idan ka mutu ba 'ya'ya gare ka, to matanka ko matarka suna da rubu'in dukiyar da kan mallaka. Wa in kana lakum waladun, in ko kana da ɗa ko ɗan ɗa, da ita ne ko da wata ne, falahunna sumun, to su matan suna da 1/8 min mata rakatun na abin da kun ka bari, min ba'd wasiyatin, bayan wasici, to suna biha audainin, bayan cire wasicin mu wanda kai wasici a baya shi, ko kuma bashin da aka biyarka. Malace waye da kullu fi musammal waladu, ana shigar da cewar da an kai waladu, an shigar da duk wanda ka shiga ƙarƙashin waladu, al-mashrutul wujuduhu aw adamuhu. An shaɗanta cewa samuwar wannan ɗan, samuwar shi ne ko babu shiya, to ɗan nan da ake nuhi in akwai shi, sun kasa ga magada abin da an ka faɗa farko, sun dawo ga kaso na biyu ko kuma rabi ne, to wannan ɗa wanda su ɗan ɗaya ya shiga ciki, ɗanka na cikin da ka aihuwa, aw waladul ibni ko ɗan ɗa, zakaran ɗan da ka bari namiji ne, aw unsa ko mace ta ka bari, duka ya tadda ma'aurata ga kaso na farko zuwa kaso na biyu. In ma ɗiya mace ka bari, to yanzu matarka tana da 1/8. In ma ta ɗiya mace ta bari, kai ma kana da 1/4, ka tashi daga rabi. Wahidun al muta'addida, ‘ya'yan ɗaya ne ko suna da yawa? Allazi huwa min zawjin, shin wannan ɗiyan naka ne da ita, aw min gaidihi ko waninsa? Wa yakhruju anhu waladul banat ijma'an, an fitar da ɗan ɗiya ijma'in malamai, ɗan ɗiya ba ɗanka ba ne, ɗan ɗiyar ka, ɗan jikan ka ga na ɗiya wanda ka gadon ka ɗan ɗanka. Bayanin ma'anar kalala kuma sai Allah yake bayyana mana ma'anar menene kalala, wa nasibuha fil mirath, da kuma rabon da ake ba wanda yayi gadon kalala. Sai Allah ya ce sun maƙala, Allah ya ce wa in kana rajulun yurasul kalalatan, idan mamacin da ya rasu ya bar gado, za a mai gadon kalala, aw imra'atun, ko wanda aka bari ta rasu, ita ma za a mata gadon kalala. Walahul akhu, amma ya bar ɗan uwa, au ukhtun ku uwa. Wanda aka lala mai bayani ne shine wanda aka rasu bai da ɗa, bai da uba, kuma bai da ɗan ɗa. Shi wannan ɗan uwan ko ƴan uwan min ummin lu'ummai ne, uwa sun ka gama, kama fi ba'dil qira'at, kamar zo ga sashen qira'o'i, aw jam'il, ko duka ba ɗaya suna nan. Al ulama wa ala anna al murad bil ikhwatin huna, malami suka ce abin da aka nuhi na nan ga ƴan uwa a nan, ikhwatul lu'ummin, ƴan uwa lu'ummai, ko da kar su ka bar ƴan uwa wanda kuka gama uwa da su kawai, kuma su ɗai gare ka, kuma ba ka da mai gado sai suwa, kuma uwarku ɗaya. Wa in kana yarisu kalalatan, ay laysa limayyitin walidin, mamacin bai da uba, wala waladin, bai da ɗa, la abun babu uba, wala jaddun kun babu kaka, wala ibnun babu ɗa, wala Ibnu ibnin babu ɗan ɗa, wala bintun babu ɗiya, wala bintu ibnin babu ɗiya ɗa. Wa in nazalu, ko da sun yi ƙasar jikan jikan kana. Wa hadhihi hiya kalala, irin wannan gado shine aka ce ma kalala, kama fassaraha bidhalika Abubakar Siddiq radiyallahu an, Kamar da Abubakar Siddiq fasara abin da aka kalala. Wa qad hasala ala zalika ittifaqan, kuma ittifaqin malamai su tayi akan haka. Walillahi alhamd. Allah ya ce wali kulli wahid minhuma. To idan ka rasu ka bar da ɗan uwa lu'ummi ko ƴan uwa lu'ummi, ita ɗaya ka bari, min akhin aw ukhtin, to wa'annan ana ba su sudusi. Ba kowane su biyu ba a ba su sudusi, a'a, guda ka bari. In namiji ɗaya ka bari, a ba shi 1 bisa 6. In mace ɗaya ka bari wadda kuka gama uwa guda da ita, a ba ta 1 bisa 6. To wa in kanu aksar min zalika, idan wa'anda ka bari ba mutum guda ba ne, min wahidin ya wuce mutum guda, falahum shuraka fi thuluthu, su wa'annan ƴan uwan naka lu'ummai su yi tarayya ga 1 bisa 3. A kasa dukiyarka kashi uku, a ba su kashi ɗaya, shi an rabansu. Kuma can su te su taru, su wa'annan wa'anda kuka gama uwa da su, su raba daidai. Nan babu zakari, da mace da namiji duk guda ne, kowa daidai da arabawa. Idan saboda wanda kun gada uwa kun gama da shiya. La yaziduna ala thuluthi, kuma ba a ƙara musu 1 bisa 3 ɗin nan. Walau zadu an ithnaini, ko da sun wuce mutum biyu, sun kai su 100 ne, ba su dai wuce waɗannan 1 bisa 3 ɗin nan. Wa dalla qawluhu, zancen Allah yana nuna mana cewa da ya humu shuraka a thuluthi, anna zukuruhum, cewa mazansu, wa inasuhum, da matansu, ana raba dukiyar nan sawa'un, daidai. Li'anna lafzu shuraka, don lokacin da an ka ce ku yi tarayya da kai da wani, ya kata duk tasawiyatu, yana hukumta da daidaitawa. Ai can ga shaƙaƙƙai ko la'abbai mi an ka ce li zakari misal hazu unsayni, ba a ce ai tarayya ba. Allah ta'ala ya sa mu gane. Walam yasir minhu wa tadullu lafzul kalala, haka ne ko? Lafazin kalala yana gwada mana ala annal furu'a, cewa rassa ‘ya'ya, wa in nazalu, ko sun yi ƙasa jikan jika akwai, to ya hana gadon kalala. Wal usulu zukur wa in alau, kuma magadanka abin nan asalinka mazaje, kakan kakan kenan, ko da kakan kakan kakanka ne, yasqutuna al aulad al um, suna kada dan uwa al ummi, li'anna Allah lam yurisu illa fil kalala, don ba inda aka ce yana gado shi lu'ummi sai ga kalala, baka bar wani maga asibi mai ƙarfi na kusa. Allah ta'ala ya samu gane. Walau lam yakun yurisul kalala, da ba dan su wannan gado nasu ga kalala ba, lam yurisu minhu shay'in, da ba su gado komai ba, ittifaqan, haɗin malamai. Wa dalla qawluhu, zancen Allah yana nuna mana cewa hum shuraka fi thuluthi, za su tarayya ga sulusi. Annas ikhwata shiqa, ‘yan uwa shaƙiƙai, yasqutuna fi mas'alatil min musammatin bihamariya. Akwai wata matsala, ‘yan uwa shaƙiƙai suna faɗuwa da wata matsala da aka ce ma himariya. Su zan ‘yan uwa sun faɗi ba su gado ba, ‘yan uwa mi shaƙiƙai, uwa ɗai uba ɗai. Ya ce wahiya ita ce zaujin, mutum ya rasu ya bar mata, ta rasu ta bar mijinta, wa ummin, tabbar uwarta, wa akhwatul la'abbi, tabbar yan uwa lu'ummai, wa akhwatul la'ashqa, tabbar yan uwa shaqiqai. Allah ya sa mun fahimta. Ga uwarta, ga mijinta, ga dan uwa lu'ummi, ga dan uwa shaqiqi. Za a kasa dukiya kashi shidda. In an kasa dukiya jidda, falle zauji nisfu, miji shi ɗaya da rabi. Nawa a rabin shidda? Ya kwashe uku, ya ta yi saura nawa? Saura uku. Wal ummi sulus, uwa ana ba ta 1 bisa 6. Saura nawa? Wal ikhwatu lil ummi sulus, su ko ƴan uwa li ummai Allah ya ce a ba su 1 bisa 3. Nawa a ba su 1 bisa 3 ɗin shidda? Biyu. Dukiya ta rage. Don haka ƴan uwa shaƙaƙƙai sun faɗi nan ga. Fa yasqutu ashqa, ƴan uwa shaƙaƙƙai su faɗi, li'anna Allah adafa thuluth ila ikhwatul min al-ummi, don Allah ya jingina dukiya a ba ƴan uwa sulusai, ƴan uwa lu'ummai sulusi.
Walau sharakahum ashqa, in ko ƴan uwa shaƙiƙai suka ce to tunda haka ne, ai uwa ta haɗa su gado da wanda ya rasu, mu ma ita ta haɗa mu gado, mun ɗauki baba mu jaki na shine aka ce mahimariya ko hajariya, mun bi ta, mun bi ƴan uwan mu duk tare. Lakana jami'an ma farraqa Allah hukmuhu, dukkan su za su taru wuri guda don Allah bai bi mace hukuncin su ba. Can za su koma da su da waɗancan ƴan uwa a raba daidai, da shaƙiƙi da la'ummi za su raba dukiya daidai, don Allah cewa wahum shuraka fi thuluthi. Yanzu ba sun zo ne a matsayin shaƙiƙai ba, sun zo a gado akan matsayin mi la'ummai. Wa aidan fa innal ikhwatu lu'ummi, su ƴan uwa lu'ummai ashabul furudi, su farilla gare su nasi ya ce kaza aka ba su. Wal ashqa'u, su ko dalilin da yasa ƴan uwa shaƙiƙai suka faɗi asbatun asibai ne. Shi ko asibi jiran yake mai ɗiba farilla ya ɗiba abin da ya rage kwashi, to sai zan duka ta ƙare bai kwaso ba, bai samu na ƙasa ba. Wa qad qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, shi ko ma'aikin Allah ya ce mana alhiqul fara'ida, ku riskar da farilloli bi ahliha, ga ma'abuta farilla. In ya rage fa ma baki abin da ya rage fa li aular rajul zakar, mafi kusancin namiji to a bashi abin da ya rage, to sai ya zan bai rage ba. Wa ahlul furudihum, su ko ma'abuta farilla su ne waɗancan allazina qaddara Allahu ansabahum, wa'anda Allah ya kaddara nasu rabbuka. Wa fi hadhihi almas'ala, a cikin wannan matsala, lam yabqa ba'dahum shay'un, bayan an ba ƴan uwa ummai ba abin da ya rage daga ciki. Fa yasqulu ashqa, sai wani sun ka faɗi. Wa hadha huwa as-sawabu fi dhalika, kuma wannan ita ce as-sawaba ga wannan matsala. Wa amma al-mirasu ikhwatu wal akhawati ashqa, amma gadon ƴan uwa maza da mata shaƙiƙai, aw li abin ko gadon ƴan uwa maza da mata laqabbai, al-madhkuru fi qawlihi, yana ambato na inda Allah ka ce yastabtunaka qulillahu yuftikum fil kalala, sune maka fatawa ka ce musu Allah ne ke baku ansa ga gadon kalala, al-aya zuwa ƙarshen aya. Fal ukhtu wahida, ya uwa guda, shaqiqatun wadda a shaqiqiya, aw li abin ko ya uwa la'abiya ita ɗai, falahan nisfu, idan ta kaɗe ta ana ba ta rabin dukiya. Da kan rasu baka bar kowa ba sai ƙauna ɗaya, shaƙiƙiya ta uwa ɗai uba ɗai, ko la'abbiya ta uba guda, to ana kasa dukiya kashi shidda a ba ta rabi. Wa isnatani, idan ƴan uwan da ka bari ƙannanka mata sun kai biyu ko abin da ya biyu, falahum thuluthani, su kuma abin da za a ba su biyu cikin uku, a kasa dukiya kashi uku a ba su kashi biyu, ƙannan kamata da ka bari su duka. Fa shaqiqatul wahida, in ko kan mutu kan bar ƴan uwa shaqiqiya ɗaya, ma al ukhtul li abin, tare da ƴan uwa la'abbiya, ka bar shaqiqiya ɗakin ku guda uwa ɗaya uba ɗai, kuma ka bar la'abbiya uban ku guda, su ka bari duniya. To in an zo aw akhawatin, ko kuma al'abbai ɗin ba guda na ba, waɗanda suke ubanku guda sun wuce guda amma duk mata, to a ƙasa dukiya shidda ta akhuzun nisfa, ita ƴan uwa shaƙiƙiya tana ɗaukar rabin dukiya ita ɗai, a ƙasa shidda a bata rabi. Wal baƙi abin da ya rage min sulusaini li akhawatin, cikon sulusaini sai a ba ƴan uwan can da akwai, aw akhawatin ko ƴan uwan can li'abin, wa huwa mi sudusu, shine sudusi. An kasa dukiya shidda an ba ƴan uwa kashi uku, saura nawa? Uku. Idan mun ɗauki guda mun ba ƴan uwa la'abiya ko ƴan uwa la'abbai mata, sun cinye kashi nawa? Biyu cikin uku. Don haka nasu gadon na mata ƙare, shi na malaci ta kammala sulusaini, cikar gadon su na mata sulusaini. Wa iza tagarakat ashqa'ul sulusaini, idan ko matsalar shaƙaƙƙai mata sun canye sulusai ɗinsu, kamar ƙaƙa wa'anda an ka bari ‘yan uwa mata shaƙaƙƙai ɗakin ku sun wuce guda, daga biyu zuwa sama, amma wancan ɗaki akwai ‘yan uwa su ma mata ko gudata ko su da yawa, to sai aka raba dukiya kashi shidda, aka ba ‘yan uwanka da kuke ɗaki guda shaƙaƙƙai kashi huɗu.
Sun canye rabon mata gaba ɗai. Don haka tasqutul akhawatu li abin, yanzu ƴan uwa li abbai sun faɗi ga gado, saboda matan waɗancan ɗaki sun canye abin da mata ka ci, sai dai in akwai namiji cikinsu, kama ta ƙaddama fil banat. Wannan ya gabata katumar shekaran jiya ga 'ya'ya mata, inda kan mutu ka bar ɗiyarka wa bintul ibni, ka bar ɗanka, ita ma za a kasa dukiya. In ita ɗaya ta a bata rabi ɗiyarka, ɗiyar ɗanka a bata nawa? 1/6, ta canye sulusun mata. Idan ko 'yan ɗiyanka sun wuce guda, sun kai biyu ko zuwa sama, sun canye 2 cikin 3 na dukiyarka. Don haka ɗiyar ɗanka ba ta gadon komi ita ma. To da wannan matsalar inda ɗiyarka ta haɗu da ɗiyar ɗanka, da wagga matsalar inda ƴar uwarka shaƙiƙiya ta haɗu da ƴar uwarka la'abiya, mallaci duk guda ne. Wa in kana ikhwatun, in ko ƴan uwan da ka bari maza da mata na, rijalan wa nisa'an, waɗannan ƴan uwa naka shaƙiƙai maza ne da mata, ko ƴan uwan da ka bari la'abbai maza ne da mata, to falil zakari mithlu hazzi unsayni, namiji tun na gadon rabon mace biyu. Akwai lokaci? Eh?
Minti 7. Minti 7.
A to wagga mun ka tashi wata sabon matsala ta doguwa ta wagga. Wagga tambayoyi na nan an so shi ne annan ne ya kamata mu aji. Abin da muka ji sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada akai. Kura kuri Allah shi gafarta mana. Bukatun mu kana da manya Allah shi biya mana. Haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Ƴaƴan da ka ba mu Allah ka shirya mana su akan sunnan annabinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗanda shi ɗan ya ja Allah ka tauraro mana su, ka mai da su akan hanya. Allah ka gyara mana halayen baki ɗaya. Allah ka kawo mana kwanci hankali, tsaron mu a cikin ƙasar mu da ƙauyukan mu da biranen mu da hanyoyin mu. Allah ka yaye mana tashin hankali da muke cikin sa. Wannan tsadar rayuwa da muke cikin, Ubangiji Allah ka kawo mana agaji, ka hishe mu cikin wanga kangi. Allah ka kawo mana sauyi na alkhairi. Allah, wannan tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana agaji da gare ka. Wannan sabo da aka aikatawa, akwai sabon da aka aikatawa a cikin garuruwa na an ce wai akwai wani kwalab Sokoto, wai da 'yan matasa ka tasowa har da Adamawa da Taraba da Gombe, an koro su Kano, an sun dawo nan Sokoto, ana haɗuwa ana saɓon Allah maza da mata. Wannan saɓon Allah an gwamnati ta ɗauki matakin ta hana, amma wasu sun ce wai an hana su cin abinci. Yanzu ka rasa saɓon musakon ka baro Kano, tunda can akwai gwamnati, nan babu gwamnati. Muna roƙon Allah, ma'aikatar lamarin addini ta sa ƙahon dutse ta korar su, Allah ya taimake ta, Allah ya ƙarfar da ita, Allah ya tsaya mata. Kuma duk wanda zai zama kwatun gwila ga hana wannan abin ɓarnar ta kwatso da bar Sokoto ta bar yankin mu da Ubangiji Allah ya karya shi. In mai kuɗi na Allah ya mai sai talaka, in ɗan siyasa Allah shi gwabce shi, in mai wani faɗa a jiya na Allah shi hana mai faɗar. Allah duk wanda zai taimaka ma wannan gwamnati ta kori waɗannan maɓarnata, Ubangiji Allah ya taimake shi. Kuma da gwamnatin da kuma shirin lamarin addini, Ubangiji Allah ka ba su ƙarfin gwiwa, ka yaye musu dukkan tsoro, ka ba su ƙarfin gwiwa su tsaye su tabbatar da wannan tsallake waɗannan barna da ake yi. Abinda aka faɗi in ya inganta bai ku sauraruwa irin yadda ake shiga irin wannan otal da kuɗin da ake ka samu da abin nan adashin da aka yi, a ce wanda duk ta yi kaza kaza, kowa waƙa sayan mace aka yi kuma ta yi ta hatsarara. An ce wurin da luwaɗi da zina da kowane irin shari ana aikatawa, kuma ana cikin Sokoto. Ubangiji Allah ka yaye mana wannan damuwa, Allah ka yaye mana ita. Yan umu da ba su da lahiya, Allah ka ba su lahiya. Malam Salisu da Malam Abdullahi Bala da Malam Abdullahi Yabo da Baba Rabi da Baba Malam Yahaya Bakanike da Malam Usman da bayan Allah gida da asibiti da waɗanda da lura aihuwa, Allah ka yaye musu ka ba su lahiya. Allah ya za su zama kafara. Mai ɗaukar nauyin ɗaukar wannan karatu, Ubangiji Allah ya saka mishi da mafi alkhairi, Allah ya biya mashi dukkanin bukatunsa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.